Cikakke kuma ingantaccen tarihin jaruma Nafisa Abdullahi. Cikakken sunanta Nafisat Abdulrahman Abdullahi, wanda aka fi sani da Nafisa Abdullahi ko kuma Nafisa Sai Wata Rana. An haife ta ne a ran 23 ga watan Januwari a 1992, wanda yanzu shekarunta kimanin 28 kenan. Ita jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma producer ne, sannan kuma director ne, sannan kuma professional photographer ne, sannan kuma entrepreneur ne, wato 'yar kasuwa ne.
Don Allah ku duba alaman subscribe, ku danna mana subscribe. In kuma ka gan shi alamun ka danna, to ka bashi, ba ya ka sake danna ba, domin samun ingantaccen tarihi. Ku yi haƙuri, bari mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Tana daga garin Jos ne, wato Plateau State, a matsayin 'yar kasuwa kuma ƙwararriya a harkar kasuwanci. Ta samar da kamfanin samar da fina-finai ne a matakin farko. Ita dai ta yi karatu a University of Jos, wanda abin da ta karanta shine hidiman tsara fina-finai. Sannan kuma yanzu haka tana karatu a London School of Photography a ƙasan UK. Ta karɓi award da lamban jinjina da dama, wanda misali a shekara ta 2017 MTN ta bata award, a 2016 amma award sun bata award 2015, sannan kuma City Entertainment Award ta bata award a shekara ta 2013 a matsayin Best Actress wanda ta fi kowa taka rawan gani. Sannan a 2014 ma ta karɓi wani award na musamman. Tarihinta da mafarinta. Kamar da aka faɗa muku, an haife ta ne a garin Jos, cikin ƙwarin Jos. Ita ce ya ta huɗu ga Abdulrahman Abdullahi, wato mahaifinta, wanda shi mai harkan safaran motoci ne, sannan kuma tsohon shahararren ɗan kasuwa ne. Ta halarci makarantar Air Force Private School a Jos, wanda daga nan ta kuma wuce Federal Capital Territory, wato Abuja, wanda ta ci gaba da karatu a Government Girls Secondary School wanda yake Dutse a garin Abuja. Daga nan ne kuma fa ta hada da University of Jos, wanda ta samu digirinta a fannin theater arts, wato tsara wuri wanda ake gudanar da shirye-shirye. Sannan ta jona masana'antar Kannywood ne, wanda ta fara a ƙarƙashin kamfanin FKD tare da shi mai gidan nata Ali Nuhu. Fim ɗin da ta fara kuwa ba wani fim ba ne face fim ɗin Sai Wata Rana a 2010, wanda shine ta shahara da shi, shi yasa ake ce mata Nafisa Sai Wata Rana. Ta samu kanta a cikin shahararrun 'yan wasan, wanda ta kuma ci gaba da fim, ta bayyana a fim ɗin Ahalul Kitabi.
Muna ƙara tuni ga wanda ba su danna subscribe a tashar mu ba. Subscription a YouTube kyauta ne, kawai akan yi ne domin nuna ra'ayi da kuma jin daɗin shirye-shiryen tasha, don kuma sanin lokacin da suka ɗaura sababbin bidiyo. Bayan kun danna subscribe, sai ku haɗa da alamar ƙararrawa.
Ɗan Marayan Zaki da kuma sauransu. Kamar inda ake zargin yawanci 'yan matan Kannywood na zamani yanzu da shiga na fitsara, abin kunya, tuna hoton tsiraici da kuma wasu ababe. So ita dai ba a samu nata kama haka ba, amma kuma hotuna na rashin da'a, rashin mutunci tana nan sahun gaba, wanda wasu sukan ce ita ce na farko, wasu kuma suna ce Rahama Sadau ta ɗare mata, ita ce take biye mata sawu.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.